Yau dai shirinku na Daga Taurarin Kannywood, wanda yake zuwa muku akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla, ya karɓi bakoncin Hajiya Hauwa, wato Maman Fa'iza, a cikin shirin Kwana 90 na tashar Arewa 24, sannan kuma Maman Lukman a cikin shirin Labari Na. Mun tattauna abubuwa masu mahimmanci a taƙaice dangane da rayuwar wannan jaruma, bar kuma ku ji yadda ta kasance. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam.
To, Hajjaju, barkanki da shigowa shirin Taurarin Kannywood.
Barkamu, barkamu da dare.
Masha Allah.
Ina ma kowa kuma barka da dare.
Masha Allah. To, Hajjaju, kafin mu fara dai, maybe masu sauraro za su so su san wace jaruma ce yanzu muke tare da ita.
To, ni dai sunana Hauwa Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Fa'iza a cikin shirin Kwana 90.
Na'am, Maman Fa'iza.
Maman Fa'iza.
Kuma
Ko kuma Baban Lukman.
Eh,
Ko kuma Baban Lukman a Labari Na ba?
Labari Na, eh, ƙwarai da gaske. To, misali yanzu Hajjaju, a masana'antar fim bayan acting akwai wani abin da kike yi ko kuma iya acting ne kike yi?
Eh, to ina yin acting kuma ina da sha'awa nan gaba ni ma zan fara producing, zan fara dai yin nawa fim ɗin insha Allah.
Za ki fara sa kuɗi ki sa jari ki fim ɗinki.
Insha Allah, insha Allah, buri na kenan dama.
Eh, to kamfani zaki buɗe kenan ko kuma dai kawai dai zaki fara yin dai fim ɗin ne da asalin kawai kina kamar kina ɗaukan nauyin sa ne?
Eh, zan fara dai kamar daga ɗaukan nauyin fim ɗin.
Na'am.
Yawwa, ka san komai dai a hankali ake fara, bayan da za a yi a ce mutum gaba ɗaya lokaci guda kawai ya faɗa cikin, tunda ka gani ba zan ce dai na daɗe ba. Ba zan ce na daɗe sosai ba, sabuwa sabuwa ce ni, ban daɗe sosai ba a masana'antar, kaga ba zan iya sanin komai da komai game da To dole sai a hankali, yawa, komai na rayuwa a hankali ake farawa.
Sai a hankali. Gaskiya ne. To Hajjaji,
Yawa, kamar
Eh, kina magana.
Ina jin ka.
Kina magana.
Ina jin ka, ina jin ka.
To misali yanzu ta wace hanya kika samu ma kika shiga Kannywood ɗin, misali ta yaya kika zama jaruma?
To ka san ni dai gaskiya kawai Allah ne.
Na'am.
Saboda ina da sha'awa tun ina yarinya, ban da wata sha'awa kamar acting.
Na'am.
Ko ina yarinya ma haka in muna zaune da yara sai in tara su, abin ma sai ya bani mamaki, sai in ce musu ku zo mu yi acting, ku zo mu yi acting. To ashe cewa ashe Allah ma ya kaddara cewa a rayuwata dama ta nan abinci na yake ma zan ci.
Gaskiya ne.
Ni kaina abin ya ban mamaki. Daga baya kuma sai sha'awar ta zo take zuwa mun haka, ina son acting, ina kamar wasa dai. To kamar wasa. To na je ni na lokacin na Azuro, lokacin Afakalla. Afakalla lokacin muka je wannan ofis ɗin. Na je na sai form kamar wasa. Na cika form, to shi kenan.
Wanda za ki tabbata dai jaruma.
Eh, jaruma. That was 2015.
Masha
Ba na manta. 2015.
Kika sai form.
Shine ne join ɗin.
To misali Kwana 90 ne fim ɗinki na farko ko kin yi wasu fina-finan?
Eh, to akwai fim ɗina na farko ba zan taɓa mantawa ba, shine Ballagaza. Ni da Jamila na Gudu. Eh,
Ok, shi ba mai dogon zango bane kenan.
A'a, ba mai dogon zango ba ne. Eh, ba mai dogon zango ba ne, shine fim ɗina na farko.
Ok.
Shine fim ɗina da na yi na farko. Eh.
Eh, to yanzu idan za mu tambaya a Kannywood gabaki ɗaya, wane ne gwaninki wanda kike kallon sa a matsayin kaman role model ko kuma makamancin haka?
Kai kai kai, ni dai gaskiya tsakanina da Allah. Gwanina ne tun farkon farkon da zan iya faɗa maza da mata?
Eh, hadda namiji da mace duka zaki iya faɗa.
To kaga Ali Nuhu. Kaga akwai Ali Nuhu. Akwai wannan kuma tana burge ni dama tun farko, ita ce jarumata, Daso.
Mama Daso, eh. Saratu, Saratu.
Mama Daso. Saratu Daso. Kai, tana burge ni, tana burge ni sosai. Eh. Bayan Ali Nuhu kuma akwai Yakubu Muhammad, Yakubu Muhammad. Sani Danja. Sai S Nuhu suna nan, amma dai gwani na dama shine Ali Nuhu.
Allah sarki.
Eh, sai kuma Yakubu Muhammad.
Masha Allah. To Hajjaji, kina taka rawa a Kwana 90 kuma kina yi a Labari Na, kuma duka dai manyan role kike takawa a guraren. Wanne ne daga ciki kika fi jin daɗin yin aiki a tsakanin Kwana 90 da Labari Na?
Ka gaskiya dukkansu ina jin daɗi. Wallahi dukkansu ina jin daɗi sosai. Ina jin daɗi a Kwana 90, ina jin daɗi a Labari Na. Gaskiya.
Ko misali ba wanda zaki Jin daɗin sa?
Kowanne ina jin daɗi. Ito wallahi ni dai dukkansu ina jin daɗi gaskiya. Duk da dai Kwana 90 na fara yi. Amma kuma duka ina jin daɗin su gaskiya.
Za ki iya gaya mana wani abin farin ciki da ya faru da ke da ba za ki iya mantawa ba?
Eh to, abun farin cikin da ya faru da ni wanda ba zan taɓa mantawa ba shine lokacin da aka haɗa ni da manya-manyan jarumai.
Na'am.
Eh, lokacin shine ranar da na ji farin ciki ba ma kamar ran da na ganni gani ga Ali Nuhu a cikin wani fim da muka tsalle ɗaya. Sai kuma ga Adam A. Zango. Sai in dubi wannan, in dubi wannan, in ce oh Allah bai iko, na ce ashe wa'annan mutane da nake gani yau za mu haɗu da su in gan su face to face. To shi da abu farin ciki na gaskiya da ba zan taɓa mantawa ba.
To na bakin ciki fa misali idan za ki iya faɗa. Wanda shi ma ba za ki iya mantawa ba.
Ni dai gaskiya babu wani abun bakin ciki, ni dai gaskiya. Ban ga wani abun bakin ciki ba ni dai gaskiya. Kowa ina zaune da shi lafiya masana'antar. Kuma duk wanda ake haɗa mu da su lafiya ƙalau. Ba a taɓa jin ko sa'in sa ko wani abu ba, ni dai ban taɓa gamuwa da wani abun bakin ciki ba gaskiya.
Wace iriyar rawa ce kike taka idan aka baki ki taka kika fi jin daɗin ta a harkar ki ta acting role kenan? Wani role ne kika fi jin daɗin sa?
To, eh to ina jin daɗin role ɗin da ake bani na uwa.
Eh.
Ina jin daɗin wannan role ɗin na uwa.
Na'am.
Eh, ina jin daɗin sa. Ina jin daɗin sa. Ba ma kamar in an bani wurin da nake ɗan faɗa-faɗa ɗin nan.
Ok, kina son faɗa misali.
In aka bani irin inda nake faɗa ɗin nan nake takurawa, eh ina jin daɗin wannan sosai.
Amma kuma ga ki a zahiri kuma ke ba mafaɗaciya ba ce, sai raha da walwala a kowane lokaci.
Sai wasa da dariya.
Gaskiya ne.
Wani ma ya ce shi na ba shi mamaki da ya ga wani fim ɗin da nake faɗa. Ya ce ashe haka nake, saboda ni kullum cikin dariya nake. Eh, kullum ina cikin fara'a da jama'a.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To a cikin mawaƙan Kannywood, wane ne gwaninki?
A cikin mawaƙa?
Eh, mawaƙa.
Kai, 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 kai. To gaskiya tsakani ga Allah ko zan gaya maka.
Eh, tsakani da Allah.
Gaskiya na ɗaya dai shine gaskiya tsakani ga Allah Hamisu Breaker.
Na'am.
Waƙoƙinsa suna burge ni, ina son waƙoƙinsa tsakani da Allah.
Masha Allah.
Eh, akwai waƙoƙin kuma Yakubu Muhammad, su ma suna jin daɗin su.
Yakubu waƙoƙinsa na da ko kuma ɗan waɗanda ya a cikin shirin Gidan Danja?
Eh, duka har da na daɗin ma da wanda ya a cikin shirin Gidan Danja ɗin nan su ma suna burge ni gaskiya.
Ok.
Shi ma waƙoƙinsa suna burge ni.
Masha Allah. A wace matsala ce kika fuskanta a matsayinki na mace a masana'antar Kannywood?
Eh to ni dai ban taɓa fuskantar wata matsala ba.
Misali ko irin daga gida ɗin nan a ce ba za ki ba ko wani abu makamancin haka?
Eh to kaga yara ƙanana su ne wanda ya kamata, amma ni da girma na kaga na taɓa aure, eh na yi aure har da 'ya'yana. Ni ba yarinya ba ce ƙarama ko ba haka ba.
Gaskiya ne.
Yawwa to ka gani yawwa mutum mai hankali da hankali na da komai, to kaga kamar yara ƙanana su ne suke ɗan samun matsala haka, amma mutumin da ya girma an san mutum ya san abin da yake yi ko ba haka ba.
Sosai.
Idan mutum ya kama mutuncinsa, yanda mutum ya ɗauki kansa ya mutunta kansa, haka jama'a za su mutunta shi kuma haka duniya za ta mutunta shi.
Gaskiya ne.
Yawwa in mutum ya mutunta kansa duk inda ya shiga za a ga mutuncinsa.
To daga ƙarshe wanda saƙo za ki ba wa masoyanki da suke bibiyar fina-finanki?
To abin da zan ce wa masoyana, yadda suke ƙaunata ni ma ina ƙaunar su. Ina matuƙar jin daɗi yadda suke nuna min ƙauna, ni ma kuma ina ƙaunar su duk inda masoyana suke. Ina Ƙaunar su.
Masha Allah. Hajjaji, mun ji daɗi sosai kuma mun gode da lokacinki da kika bamu a cikin wannan shiri na Daga Taurarin Kannywood wanda yake zuwa a tashar Sabuwar Mujalla.
To ba komai, ni ma na ji daɗin wannan hira da muka yi, na gode ƙwarai. Na ji daɗi ƙwarai.
Masha Allah.
To na gode.
Allah ya taimaka.
Yawwa, na gode. Amin amin, na gode ƙwarai.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.